Albishirin ku iyayen yara, mun buɗe muku sabuwar makarantar gaba da firamare, wato JS1 to JS3, mai suna Care Science Academy Ikara, domin inganta ilimin 'ya'yanku game da samun isasshen turanci. Ku saka yaranku a wannan makaranta. Care Science Academy Ikara ta tanaji kayan koyarwa na musamman game da samun nagartaccen ilimin kimiyya, kai har ma da ilimin sarrafa kwamfuta da ma sauran darussuka. Makarantar Care Science Academy na da ƙwararrun malamai masu tsayawa tsayin daka wajen ganin yaranku sun samu ilimi mai yawa. Ku garzaya ku antaya yaranku a makarantar Care Science Academy Ikara a farashi mai rahusa. Makarantar na sai da admission form ɗinta akan kuɗi ₦1,000 kacal. Care Science Academy Ikara, Kiyasa, na nan akan hanyar Unguwar Bako, kusa da gidan Alhaji Ila Mai Katako, Ikara Local Government, Kaduna State, Nigeria. Ko kuma ku tuntuɓe mu akan lambobi kamar haka: 09161572493 ko kuma 09068677660. Sai kun zo.
Malam Dauda, haƙuri za a yi, Malam Dauda. Allah ya ji kanshi. Allah sa ya huta. Allah sa iya wahala ke.
Allah ya ji kan can gari. Haƙuri za ka yi, man Dauda. Allah ya ji kanshi. Allah ya rahama mishi. Allah ya sa ya huta. Sai an yi haƙuri, sai haƙuri. Sai haƙuri, lokaci ya yi.
Lokaci ne ba. Ai Malam Dauda, mun yi rashi. Wallahi. Mun yi rashi. Allah ya gafarta mai. Allah sa ya huta. Malam Isa, amma Malam Liman magana kuwa?
Allah ya baka rai. Man Tarko ya je kiran shi yanzu.
To.
Insha
Assalamu alaikum. Mai gari, na je, wallahi Malam Liman baya nan. Baya garin.
Baya garin?
Ba shi a garin.
To, shikenan, sai a hanzarta a gaggauta fitowa da shi a kai shi makwancin shi.
Kwarai kuwa.
Ai ba za a jira ba. Inda Malam Liman din baya.
Kwarai kuwa, ai kawai a fito da shi.
Ragon layya, ragon layya, ragon layya, cuta ba abin yi ba. Ragon layya, ragon layya, ragon layya.
Jan hulata. Jan hulata.
Me ya faru da hulata?
Jan hulata ne kawai, jan hulata.
Haba Bingel.
Ba dan uwanka ne ba, dan uwanka ne ba. Jan hulata. Eh? Aban jan hulata, jan hulata.
Mutumin da Allah ya
Ina zuwa, ina zuwa. Ina zuwa. Jan hulata.
Daɗi ne.
To, shikenan, shikenan, yawwa, shikenan, yawwa.
Dingel.
Na'am.
Wace jan hula kuma?
Jan hula ta dai. Ba dai ba ya tafi da hula, jan hula ta ba dai ko.
Wace jan hula?
Jan hula ta dai da Ni ba ruwa na ni, jan hula ta tana gurin.
Dan uwanka ne fa ya
Jan hula. Jan hula ta dai ko. Jan hula ta. Nan.
To ga mama, ga mama.
Ana ma wa'azi, ana so ka nutsu, ka ba da hankalinka, ka fahimci abin da ake cewa, sannan kuma ka gane cewa kai ma wata ran zaka kasance a nan kamar inda shi ya kasance. Ba laifi ma Allah ba, lokacin shi har Allah ya kawo wannan.
Aka kasance gashi za mu je mu jana'izarsa. To kai ma fa wata ran za ka kasance haka. Saboda haka wajibi ne ka nutsu, ka daina maganar wani hula ko wani abu.
Na ma na wallahi. Na ma na wallahi. Hakuwa na sani. Na dauna. Na gode Allah
Man Dauda, ba a yin kuka a wajen rasuwa. Idan an yi ma rasuwa ba a kuka, addu'a ake yi. Idan ka yi addu'a sai Allah ya gafarta mishi. Amma idan ka ce za ka yi kuka, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ana azabtar da mamaci da kukan da wato ƴan uwan shi suke a gare shi. Saboda haka gaskiya ba a yin kuka. Za ka yi ainihin iya baƙin cikin ka, amma ba a so ka daɗa kuka ko kana zubar da hawaye, ba a so yin kuka.
Ayi haƙuri.
Wai kawai sai a riƙa zuwa na kawo mun shara cikin gida? Aikin banza haka ake yi?
Malam, haba malam Laftu, ka rasa inda zaka zube shara sai ƙofar gidana?
Da daɗi kake ke turo yara suna watsa min cikin gida? Da daɗi cikin dare kake sa yara suna watsa min yashi saman kwanon gidana. Ko?
Wallahi shari kake mun. Da hankali na na sa yara su riƙa ɗiban yashi suna watsa
Ba wani shari, ba wani shari. Ban gani ba ne? Haka ko yara dai ba sa su ba ba su ba. Ba wani shari, kai ka sa su. Ba wani shari, da haka shara na watsa duk abin da zaka yi.
Haka ce malam Laftu?
Haka na faɗa, man su na faɗa. Duk matakin da aka ɗauka ka je ka ɗauka. Na faɗa.
Shikenan.
Na faɗa.
Allah za mu gabatar da sallar gawa. Ita sallar gawa tana ɗauke da kabbarori guda huɗu. Kabbara ta farko idan aka yi, ana yin yabo ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kabbara farko kenan. Sannan kabbara ta biyu, a cikin wannan kabbara ta farko ana karanta Fatiha. Karanta Fatiha, sannan a kabbara ta biyu ana yi ma mamaci addu'a. Sannan a kabbara ta uku ana yi ma al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam addu'a da mu kanmu da muke wanda za mu yi wannan sallah. Sannan a kabbara ta huɗu ana rufewa da salatin manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam.
Wannan shine ainihin yadda sallar jana'iza take. Kuma kowace kabbara in aka kabbara kuma za ku kabbara. Sannan kuma kamar inda nake daɗa jaddadawa cewa kabbara farko akwai Fatiha wanda ta ƙunshi yabo ga Allah subhanahu wataala. Kabbara ta biyu akwai addu'a da za a yi mai shi wannan mamaci. Sannan kabbara ta uku akwai addu'a da za mu yi wa kanmu da sauran al'umman manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam.
Sannan kabbara ta huɗu akwai salatin manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam.
Insha Allah, Allah ya gafarta mishi.
Amin dai, alhamdulillah.
Mutuwar Cangal kanin Bingel tana mugun ɗaure min kai fa.
Kai take ɗaure ma kai koko ni?
Ta ai abin da mamaki ne ai.
Kai Shamaki, wa ya gaya maka Cangal da Bingel wa da ƙani ne? Aminin Bingel ne. Lokacin da suka je makarantar allo suka haɗu da Bingel, sai suka shaƙu. Da baban su Bingel ya je ɗauko Cangal a makaranta, to shi wancan baban shi Allah ya mai rasuwa. Shi ne man Dauda mai gwaiba ya to da
A rayuwa sun ba shi da kyan.
Aiko malam, kaina ni abin ya mamaki. Wallahi, wallahi na bari na. Amma in dai haka ne kuwa, Malam Dauda mutumin kirki ne.
Gaskiya ne wannan.
To ai ina ga baka san wani abu ba. Ai kila wani su damfara ya banko musu asiri, a haka ta kasance.
Kai Shamaki.
A kana mamakin hakan ne?
Bakinka kullum baya faɗan alkhairi, tun da dai Allah ya mu ba wannan rasuwa. Ai sai dai mu taya shi da addu'a, eh? Ba wai ka zo ka taɓa ɗan waɗannan maganganu akan shi ba.
Kai Malam Isa, banda abinka a cikin ƙauyukan nan duka, wanda abin kirki kaga waɗannan yaran su
Shine Gane mana hanya.
kai ma har da kai kenan. Har da kai kenan ma.
Ai duk abin da kaga ya taso irin wannan, to sai da a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Gane mana hanya ne malam Audu.
Yanzu Cangala ya mutu?
Kware da gaske. Allah ya ma Cangala zuwa.
Ikon Allah ke. Rabon da sa Cangala ido na tun muna makaranta. Tun muna makaranta.
Sarki kai ni ne mai zaton da muna tare da ko ne. Ni ne mai zaton da muna tare da ko ne.
Gaskiya ne abokina.
Allah sarki.
Yanzu abokina abin da za a yi.
Mutuwa ta mu yanke
Abin da za a abokina za mu ci gaba da tafiya.
Mutuwa ta mu yanke tsauna.
Ya haƙuri abokina.
Wallahi tallahi mutuwa ta mu yanke tsauna wallahi. Allah sarki.
Allah za mu ci gaba da
Wallahi tallahi mutuwa ta mu yanke tsauna. Mutuwa mai Ta mu yanke tsauna.
Ta mana kan tsauna. Ta mana kan
Ragon layya, ragon layya, ragon layya, cuta ba abin yi ba. Ragon layya.
Kai. Abokina.
Wannan ba almajiri ne.
Ba kai Allah ka.
A mu wuce kawai.
Mu wuce ina?
Wannan almajiri ne.
Kenan mu je kawai ba
Kawai.
Sadaka fi sabilillah dan girma Annabi Muhammad.
Shi mutum mai zamba a rayuwa sun ba shi da kyan hali. Ka ba shi amana sai ƙarshe. Ragon layya, ragon layya, ragon layya, cuta ba abin yi ba.
Assalamu alaikum, Man Iro. Man Iro. Man Iro, lafiya ka zo ka zauna ka zuba tagumi haka?
Wallahi lafiya lau. Ya garin?
Lafiya lau, Man Iro.
Ya aka yi ne?
Lafiya kalau wallahi.
To masha Allah.
Me yake faruwa ne, Man Iro?
Abun duniya ne ya dame ni. Abun duniya ya dame. To, kana ji na?
Ina jin ka, Man Iro.
Wallahi wani abu, wata matsala ce ta faru ne.
To.
Jiya jiyan nan naka sayi mashin a gurin yaron nan ɗan gurin Malam Dauda.
Eh, na Cangal.
Cangal. Wai daga ajiye mashin in shiga gida in fito tafi kasuwa. Na fito wai ba mashin.
Subhanallah. Allah ya sa wa mashin ɗin damfara ka siya ba. Ka san fa yaran nan Cangal da Bingel.
Eh.
Haka suka taɓa siyan ma da mutane rago. Rigima dai in taƙaice maka har ta kai wajen mai gari. Rago haka ya zama karnaƙeƙen mutum.
Subhanallah.
Aka dinga rikici ba.
Ai ko ina jin biri ya kawa da mutum. Dan ni dai a gurin shi ne sai mashin daga bari in shiga gida dan mukullin yana hannuna.
Kenan.
Dan mukullin yana
Shikenan, Man Iro. Man Iro, ka ce ka sayar mashin ɗin damfara kawai dai a gurin su Cangal. Allah sarki, Man Iro. To, mu dai yanzu dai sai dai mu ci gaba da baka haƙuri. Dan yanzu ma a halin da ake ciki Allah ya yi ma Cangal rasuwa.
Inna lillahi.
Dan yanzu ma ka ganin nan ma daga gurin jana'izar su nake.
Wai Cangal ya rasu?
Cangal Allah ya mai rasuwa.
To fa ni ba zan yi ba zai ni ba ta yiwu ba.
A'a, Man Iro.
Dan sai na je gurin mahaifin shi ya biya ni kuɗi.
A'a, Man Iro, ba za a yi haka ba. Wannan abin duk mai sauƙi ne.
To.
Insha Allah. Duk tunda Allah ya ma ba wannan rasuwa ai sai dai mu taya shi da addu'a, Malam Iro.
Ba fa zan haƙura ba. Ni ba zan haƙura ba ni.
Shikenan, Man Iro. Ni zan shiga gida tunda dai na baka haƙuri ka ƙi ji.
Ragon layya, ragon layya, ragon layya, cuta ba abin yi ba.
Masha Allah, yau Allah ya so yadda zan girbe gonan nan yanzu yanzu. Wannan kukan ma ta cushe mun gona. Eh, gobe goben nan sai na sa an sare ta wannan kukan. Sai ta zo ta cushe mun gona wannan kukan. Sare ta za a yi. Ina nake jin kukan jariri ne a gonar tawa? A gonar tawa?
Ragon layya, ragon layya.
Tarko.
Ragon layya, ragon layya.
Kai, matsala ta da ƙungiyar ya cika dinan nan yau. Bari in je gidan nasu. Malam Lafto ne yake bacci. Dama yau ba da ko sisi. Bari in lallaba in ɗauke wannan wayar in je in sayar da ita. Ka taimaka mu. Dan girman Allah ka.